بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma wato kamar da yadda aka saba, masu kallon masu girma, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shiri din shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. A karmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To gafarta malam, ina ganin wato kusan satin da ya gabata an shiga sabon maudu'i wanda ina iya cewa kamar shimfiɗa ce aka gabatar, wanda yake magana akan wato haɗa salloli, wanda kuke bayani akan hukunce-hukuncen haɗa salloli, shin ya inganta ko yaya abin yake dai?
Na'am. Na'am. Na'am.
Da fatan insha Allah za a ƙara faɗaɗa bahasi domin masu kallon masu girma su amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa musulmi, a muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan mahalli mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa. A insha Allahul azim, inda kamar yadda bayani ya gabata daga bakin Malam Jamilu cewa mun shigo sabon maudu'u a zaman da ya gabata, kuma mun gabatar muƙaddimar da ya kamata mu gabatar, wato shimfiɗa kenan akai, har ma mun ɗan fara nuna masu kallon mu wani hadisi wanda ke da alaƙa da shi maudu'in da muke bahasi akai ko kuma muke tattaunawa akai, shine wato haɗa salloli. A kar a manta cewa sunan shirinmu dai shine Hanya Madaidaiciya. A cikin shi wannan shirin ne muna da maudu'at wato daban-daban, so kuma mun yi bayani akan waɗansu, yanzu kuma mun shigo a cikin sabon maudu'u kan abin da ya shafi haɗa salloli. Kamar yadda kuka faɗa cewa shin wai ya halatta ko bai halatta ba, wannan wani bahasi ne wanda yake mai zaman kansa akan cewa abu ne halittacce wanda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ya halatta, an gane ko, a wannan makaranta ɗin.
Na'am.
Sannan kuma bayan haka ya halatta a makarantun 'yan uwan Ahlus sunna, su ma sun halattar da shi wannan haɗa salloli ɗin akai. Illa iyaka abin da sa muka ɗauko shi wannan bahasi a wancan zama ɗin na ishara akai cewa akan tuhumai wato shi'anci da 'yan shi'a cewa dan menene suke haɗa salloli a ko da yaushe, an gane ko. Muka ce wannan wani abu ne wanda yake ja'iz, an gane ko, bai da alaka da cewa dole sai ana cikin tafiya ko kuma lokacin tsoro ko dai wani uzuri kamar yadda kuka ambata. Ja'iz ne wanda kuma har a cikin littattafan su 'yan uwan mu ahli sunna ya tabbata, wanda muka ce insha Allahul azim za mu ci gaba da karanta mana su waɗannan hadisai waɗanda suke wato ingantattu da suka tabbatar mana da cewa wato haɗa salloli ja'iz ne a makarantun su 'yan uwan mu ahli sunna, a cikin makarantun su a tabbace yake, kuma hadisan ingantattu ne, kuma su za mu nuna masu kallon mu akai, ta yanda abin da ake tuhuma to sai zamanto kawai mun kawar da ita wannan tuhuma din.
Na'am.
Afwan, na'am, na ce tuhuma ne ga waɗanda suke wala Allah a matsayin ko malamai ko sun ɗan fara sani, amma waɗansu gaskiya ba su sani ba. Waɗansu daga cikin umma ahli suna ba su san cewa ba wannan ya halatta ko bai halatta ba. Kaga kenan tunda ba su sani ba, ba za mu yi hukunci har da su ga baki ɗaya mu ce suna tuhumar shi an ci, tunda su ba su ma sani ba kwata-kwata. An gane ko?
Sosan gaske.
Muna magana ne da waɗanda suka ce kamar misali bai halatta ba mu da muke yi akai. To shine muke su mu yi ƙoƙarin tabbatarwa da al'umman Wato musulmi cewa ga baki ɗayansu na faɗin duniya cewa wannan abin halittaccen abu ne a dukkan makarantu in ban da shi Abu Hanifa, idan kuna iya tunawa.
A satin da ya gabata kun yi wannan bayanin sosai.
A satin da ya gabata An gane ko? Muka ce shi kaɗai ne ce shi a wurin shi mamnu ne, amma shi ma a haɗa salloli misali ga abin da ya shafi a Muzdalifa ko kuma a Arafa, jam'un da muke ce mishi wato jam'u taqdim wa jam'u ta'khir, shi ma ya ce wannan a wajensa menene? Wato ja'iz ne. A nan muka ce babu wani saɓani.
Ba a samu saɓani ba.
A dukkan cikar al'ummar wato me ake cewa ahalin alƙibla, masu kallon wato alƙibla sai sallah, wato musulmi qatibatan, ahsantum.
Dukkan musulmi da dukkan ɓangarorinsu na mazhabobi da
Da dukkan ɓangarorinsa, a nan ba a samu wato saɓani ba, an gane ko? To nan hatta shi Abu Hanifa ya musharaka akan cewa shi ma a nan baya da saɓani akai. Sai dai mun faɗa a wancan zama ɗin cewa shi yana ganin cewa haɗa salloli kwata-kwata ma bai inganta ba, alhali Shafi'iyya da Malikiyya da kuma Hanabila sun tabbatar da cewa ja'iz ne, an gane ko?
Haka yake.
So wannan kusan duk bayanin da na yanzu na yi shi a wancan sati ɗin. Kasantuwar ba masu ya zamanto mun yawaita wato hashiya, kai tsaye zamu ta karanta mana abin da ya shafi su hadisai waɗanda suka tabbata ne a makarantun su yan uwa ahli sunna. In zai iya yiwa ana iya haskaka mana shi wannan littafi ɗin akai mai suna Sunan Turmizi, juz'i na farko, shafi na 327, a masdarul kitab mawqi'u Wizaratul Awqaf al-Misriya. Ga abin da yake ce mana, yana cewa: babu ma ja'a fil jam'i baina salataini fil hadar. Babe ne wato kan abin da ya shafi hada abin da ya shafi wato salloli a zaman gida, an gane ko? Fil hadar, a zaman gida, ba a tafiya ba. Yana cewa haddasana, ban san ba ko ana ganin To alhamdulillah.
Eh, ana ganin rubutu.
Yana cewa حدثنا هناد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال جمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر، من غير خوف ولا مطر. قال فقيل لابن عباس ما أراد بذلك؟ قال أراد الله يخرج أمته صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Yana cewa Hannad ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Abu Mu'awiya daga A'amash ya ba mu labari, shi kuma A'amash yana cewa daga Habib dan Abi Thabit, shi kuma yana cewa daga Sa'id dan Jubair, shi kuma yana cewa daga Ibn Abbas. Wato Ibn Abbas shine hibrul umma, an gane ko? Tawadan al'umma. Wato me yasa aka ce mishi hibrul umma? Saboda yawan wato karatu, wato malamin al'umma, saboda ai sai da hibr, sai da tawada ne ake rubuta a karanta. A ko yanzu a yankunan mun kan lura karatun allo da muke ta yi da tawada muke rubutawa, an gane ko?
Ai ko yanzu din ma dai in na kwamfuta ne kaga sai da tawadar.
Jazakumullahu khairan, Ahsantum kathiran.
In kuma na hannu ne shi ma dai sai da alƙalami dai ko biro ko abin da ya kama da wannan.
To shi hibrul umma ne. An gane ko? To shi daga shi Ibn Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana cewa jama'a Rasulullah, wato manzon Allah ya hada baina zuhuri wal asr, ya hada salloli guda biyu tsakanin sallah ta zuhur da kuma ta la'asar. Abin nufi, ya sallaci sallan zuhur, bayan ya kare az-zuhur kai tsaye da ya kare addu'o'insa da komai da ake yi wato ta'aqibat, sai tashi kuma ya kawo sallah ta La'asar, an gane ko?
la'asar.
Sannan yake cewa kuma wa bainal maghribi wal isha, haka nan ma san da ya sallaci sallah ta maghrib, bayan ya kare wato nawafil ɗinsa da ta'aqibat ɗinsa, kuma sai tashi ya kawo sallan isha. A ina? Bil Madinati, a garin Madina, wato Madinatul Munawwara, garinsa kenan shi Manzo Muhammad Abdullah din. Yana cewa min gairi khawfin wala matar. Yayi hakan ba wai a lokacin da da koyo misali wani tsoro ba ko kuma Ahsantum, ko kuma saukar ruwan sama, an gane ko?
tsoro na yaƙi ko wani abu makamancin haka.
Kamar yanzu mu yankunan mu, idan mutum ya shiga masallaci da ya ga hadari ya gangamo irin nan da magariba, to kaga akan yi sallan magaribi ne a haɗe su da isha'i saboda akwai ruwan sama, an gane ko?
Wanda ya kece ba a san yaushe zai yanke ba.
ya kece ba a san Musamman lokacin malka, an gane ko? To shi yanzu nan manzo Allah ya haɗa salloli waɗannan guda biyu ɗin, wato tsakanin zuhur da la'asar ya yi su a lokaci ɗaya, magrib da isha'i ya yi su a lokaci ɗaya, ba tare da wani uzuri ba, an gane ko? Min ghairi khawfin wala matar. To qala faqila li Ibn Abbas, sai aka ce da Ibn Abbas, wai ma arada bi zalika, Bayan manzo Allah ya aikata wannan? Me manzo Allah yake nufi da haɗa waɗannan salloli ɗin guda biyu? Ma'ana ya haɗa sallan zuhur da la'asar a lokacin sallan zuhur ya yi su. Ya haɗa maghrib da isha a lokacin sallan, wato bayan ya kammala mai sallan lokacin magriba, ya zo ya haɗa ya kawo isha yayi a bayan magriba, ya yi a lokaci ɗaya. To me yake nufi da haka? To sai Ibn Abbas yake ba da mi amsa da cewa qala arada Allah yuhrija limada ummatahu. Wato manzo Allah ya yi haka ne don kada ya takura wa al'ummansa cewa dole ne sai an yi, sai an raba, sai an yi ɗai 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 har guda biyar ɗin. Ya yi haka ne saboda me? Don ya kawo masa sauƙi akan cewa za su iya haɗa sallolinsu duk sanda suke so.
Na'am.
Ba sai an samu wani uzuri ba, ba sai an samu wani jin tsoro ba, sai an samu wani yaƙi ba, sai an samu wani ruwan sama ba.
Ruwan sama ba.
Ahsantum. A'a, muna so mu ba su wato me ake cewa sauƙi ne ga addini. Don kada nan gaba misali su ce ana yi ko ba a yi, to yanzu na yi. Kuma ya yi ɗin ba so ɗaya ba. Ya yi ba so ɗaya ba. Ba so biyu ba.
Kaga mutum in yi koyi da wannan yayi koyi da sunna kenan.
Ahsantum, ahsantum kasiran. Idan mutum ya yi wannan, ya abin da ake mishi wato sunna ne kamar yadda kuka faɗa akai. Saboda me? Saboda haka ya kamata dama. Saboda shi manzo Allah ƙudwa ne hasana. An gane ko? Bari in ƙara karanta mana shi ma wani hadisi ɗin. A can cikin Sunan Turmizi ne, a nan kuma cikin Sahihu Muslim ne. Shi ma dai har yanzu muna so in kawo maka wato hadisan suna da yawa, Malam Jamilu, saboda akwai magana da nake so in kawo a nan gaba. In koma cikin tafsir na Al-Fakhr Ar-Razi, Imam al-Mushakkikin, inda bayan ya kawo wato bayanai, ya kawo bayanai, ya kawo bayanai, sai ya ce wannan shine daidai kuma shine mazhabin Ahlul Bait alaihi wasallam, amma ba wani dalili da yake nuna cewa ya halatta a haɗa salloli.
Na'am.
Yanzu dai kun zai faɗi wannan da kan al'umma za su gani don san cewa wannan wato wani abu ne wanda yake yana da alaka da abin da ake ce mishi wato ta'assubanci.
Ya subhanallah.
An gane ko? Yanzu dai kaga wani kaikayi, ahsantu.
Akwai wani ƙaiƙayi kenan dai.
Yanzu dai kaga cikin Sunan Turmizi muka nuna ma duniya abin da yake wato manzo Allah ya kasance yana aikatawa. Yanzu shi ma na iya haska mana wannan shi ma a cikin wato Sahihu Muslim da shi sanadin Muslim din ne. Ana Abi Zubair, shi ma babul jam'i baina salataini fil hadar. Bi sanadihi ana Abi Zubair an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam az-zuhra wal asra jami'an bil Madina fi ghairi khawfin wala safar. Kaga can mun ce fi ghairi khawfin wala matar a cikin wancan hadisi din na Sunan Turmizi.
Haka yake.
A nan cikin Sahihu Muslim za mu kawo hadisai masu yawan gaske wanda suka yi mana wato wurare daban-daban da siga daban-daban yadda manzon Allah ya zamanto yana haɗa salloli a kai. Yana cewa bil Madina fi ghairi madha fi ghairi khawfin wala safarin. Qala Abu Zubair fasa'altu Sa'idan lima fa'ala dhalika yani Rasulullah. Faqala sa'altu ibn Abbas kama sa'altani. Faqala arada Allah yuhrija ahadan min ummatihi. Shi manzo din sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A cikin wannan littafi Sahihu Muslim juz'i na farko shafe na 489. Annashiru shine Daru Ihya Imada Turasul Arabi Beirut, tahqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi.
Na'am.
Wannan hadisi shina cewa da sanadin shi Muslim din daga Abi Zubair, shi kuma yana cewa an Sa'id dan Jubair, shi kuma yana cewa daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yana cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi sallan zuhur da kuma al'asr jami'an.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ma ma'anan jami'an? A haɗe. Da ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam az-zuhra wal asr jami'an, ma'ana yayi su a haɗe a lokaci ɗaya. Misali lokacin da zawali yayi lokacin sallan zuhur, ko da ya sallaci zuhur ɗinsa sai ya tashi ya kawo la'asar ɗinsa ba tare da sai ya koma gida ya sake fitowa ba.
Ba tare da sai an jira kamar awa 2 ko 3.
La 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 la, kai tsaye.
In kuma yanzu zamani ne mu ce misali ba tare da in an yi sallah azahar a ƙarfe 1 sai an bari 4 ta yi ko 4:30 sannan a zo a yi la'asar ba.
Na'am. Na'am. So wannan ka tuno min da me ake cewa da iyayenmu da malamanmu kenan da musamman Tijaniya, Ƙadiriya, duk haka muke a wannan lokaci ɗin cewa ba ma sallah tare da 'yan izala saboda su sukan yi sallah ƙarfe 12:30 ne ko zuwa ƙarfe 1. Sai mu ce mu kuma sallan mu sai ƙarfe 2.
Sai 2.
Eh, kuma biyu ɗin ma ko da saura minti 5 ne sai kaga kawai ina Za mu yi sallan ba sai biyan da ta cike cicif. To gaskiya wannan kusan duk kuskure ne, yawanci wato rashin sani ne. Karatu yakan kore waɗannan abubuwan insafan. Sanda duk aka koya mana haka muka tafi akai cewa ba ma yin sallah ƙarfe 1, dole sai ƙarfe 2. Alhali kuma ba wani wannan.
Ba agogo ba, abin ba wai agogo ba ne.
Ahsantum, mai iyari ma'auni ba agogo ba ne. Ahsantum malam Jamil. Zawali shine me ake cewa rana in ta gushe daga wannan zawalin da wato daga tsakiyar nan nata ta karkata zuwa ko da kau ƙarfe sha biyu sosai, to shi dai ne lokacin sallan zuhur.
A kowane ko da ƙarfe da a ce za ta yi haka ƙarfe 11.
Ahsantum, ahsantum kasiran. An gane ko? Musamman yanzu akwai duniya ta ci gaba, akwai duniya da dare ya fi yawa, akwai duniya da yanzu rana ma ta fi yawa. An gane ko? Kamar yanzu yanki irin su jamhuriya ta musulunci akwai lokacin da ake yin sallar magariba 5:30.
Haka yake.
Ko 5:30 ana yin sallar magariba, wanda ka ga in ka gaya mutane mu cewa ana sallar magariba 5:30, mutum zai ta mamaki.
Sosan gaske.
So kaga ashe mai iyari ba shi ba ne agogo. Amma mu lokacin nan duk mun sha yin haka. Sannan kuma yanzu masu yin haka din ba yana nufin cewa ba su ma ba daidai suke ba kai ba. An gane ko? Ba haka yake nufi ba. A'a, kawai dai wani abu ne wanda yake an dan yi abin da ake ce mashi wato kamar an zurfafa sosai, an yi abin da ake ce mashi wato an wuce kusan gona da iri ne. Amma ba laifi ba ne dan ka sallah ƙarfe 1. An gane ko? In mutum ya sallah ƙarfe 1 rana ba laifi ba ne, matukan dai zawalin ya zama to yayi zawali, ba laifi ba ne ba. Wanda ya sallah shi ma ƙarfe 2 ba laifi ba ne. Wanda ya uku ma ba laifi ba ne ba. Sai dai muhtarin lokaci shine lokacin da lokacin yayi.
Lokacin in azahar ce, lokacin da rana ta yi zawali.
Ahsantum, to shine muhtarin lokaci. An gane ko? In ƙarfe 2 ne zuwa wani kamar ƙarfe 3 ana ce mishi mushtarak, wanda ya hada da lokaci na la'asar akai.
Na'am.
To hadisin yake cewa manzon Allah ya sallaci azhar da kuma la'asar. An gane ko?
Na'am.
A lokaci guda. Yake cewa a ina? A Madina, ba tare da wani wato uzurin jin tsoro ba ko kuma uzurin wato tafiya akai. Sai shi Abu Zubair yake cewa sai na tambaye shi Sa'id, menene yasa, ma'ana menene hikima wacce ta sa manzon Allah ya aikata wannan? Sai shi wannan wato Sa'id yake cewa kamar yadda kai kake tambaya ta kai Abu Zubair, kamar yadda ka tambaye ni, yake cewa to ni ma zan tambaye wa? Zan tambayi Ibn Abbas. Bal ma cewa mi na tambayi Ibn Abbas cewa faqala sa'altu Ibn Abbas kama sa'altani, na tambayi dan Abbas kamar yadda kai ma ka tambaye ni cewa me yasa manzon Allah ya aikata haka, menene hikima? Faqala, ya ce ni sanda na tambayi Ibn Abbas menene hikimar ta sa manzon Allah ya aikata wannan, to sai yake cewa manzon Allah ya aikata hakan ne saboda kada wato ya kawo ma al'ummansa kunci a wajen wato me ake cewa sallah, dan kada al'umma su ce a'a ba a haɗa salloli dole sai ɗai ɗai ɗai, ci dan kada al'umma ta zo ta gino akan wannan, shi yasa na aikata su gani cewa ana yi.
Haka yake.
An gane ko? Wannan kaga a cikin littafin yan uwan Ahlus sunna Sahih Muslim, wanda yake nuna cewa kenan al'amarin ashe wani abu ne wanda yake ashe ya tabbata a cikin littafin yan uwan Ahlus sunna, illa iyaka dai kawai Allah ya zama to mutum ya zama to bai da masaniya ne akai ko kuma ƙarancin itla. Malam Jamil, bari na ƙara koma can dai wani wajen cikin shi Sahih Muslim na a ƙara haskaka mana shi ma wani hadisi nan akai. Hadisin wal Allah ya zama to na mai dan tsawo ne amma bai da yawa, abin da illa iyaka masu ruwayoyin ne wajen mutum biyu masha Allah. Yana cewa wa haddathana Abubakar, shi ma babul jam'i baina salataini fil hadar, cikin littafi na Sahih Muslim yana cewa wa haddathana Abubakar ne ke cewa Ibn Abi Shaiba wa Abu Quraib qala, su bi suke faɗa akai. Haddathana Abu Muawiya wa haddathana Abu Quraib wa Abu Sa'id al-Ashajju, yana cewa wal lafzu li Abi Quraib qala, suwa suka ce wannan qala din yake cewa ya'ani Aba Quraib da kuma Aba Sa'id su ne suka faɗo waɗannan maganganun guda biyu. Haddathana suka ce Waki'u wa Abu Muawiya kilahuma, gaba ɗayansu daga A'amash, shi kuma yana cewa daga Habib dan Abi Sabit, shi kuma shi cewa daga Sa'id dan Jubair, shi kuma Sa'id dan Jubair shi cewa daga Ibn Abbas. Ibn Abbas na cewa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi, na'am, jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baina zuhri wal asri wal maghrib wal isha bil Madinati fi ghairi khawfin wala matar. A ga irin Ahsantum.
Irin waccan ruwaya ɗin da ta gabata.
Wa fi hadisi Waki qala qultu li Ibn Abbas lima fa'ala dhalika qala kaila madha yukhrija madha ummatahu. An gane ko?
Na'am.
Ina yake cewa fi hadisi Abi Muawiya qila li Ibn Abbas ma arada ila zalika. Ma'ana kamar irin tambayan farko, menene yake nufi da wannan? Wato manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam qala arada Allah yuhrija ummatahu. Shine abin da kawai manzo Allah yake nufi akai, ba wai wani abu yake nufi daban ba.
Haka yake. Wato dai rangwame ne dai ga al'umma.
Rangwame ne, Malam Jamilu, ahsantum, rangwame ne ga al'umma. So kaga masu tambayan cewa misali me yasa yan shi'a suke haɗa salloli, sai mu ci kun ga mu da ma ya tabbata already a cikin littattafan mu, wato na hadisi, na fiqhu da sauransu, duk mu a wurin mu ya tabbata. Su Imamu Sadiq al-Islam sun jawwaza mana, sun halatta mana cewa yana iya yiwa a haɗa salloli tunda manzon Allah ya yi. An gane ko? Su kuma hadisan su hadisan manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. So kaga kenan ashe ba makarantar mu kawai mu kaɗai muke haɗa salloli ba akai, ko in ce ya halatta da mu haɗa salloli akai. Yanzu gashi a cikin littattafai da yan uwan ahli suna ya tabbata. An gane ko? To kaga yanzu kusan hadisi a wannan zaman yanzu kawai hadisi kusan uku muka kawo.
Haka yake.
So amma abin ban al'ajabi, za ka samu Malam Fakhr Razi a cikin tafsirinsa ƙarƙashin ayan da zan karanta a nan gaba ya ce ai yan shi'a suna aikata wannan, amma ba wani dalili da yake nuna cewa a zo a haɗa salloli.
Subhanallah.
So kun ga ku masu kallo, a matsayin ku na masu karatu, a matsayin ku na masu bibiyan wato littattafai, kuna karantawa abin da suka rubuta, za ku yi mamaki cewa malami babba fitacce, malamin ilimi kogi kamar Malam Alfakhr Razi ya zo ya kawo ma'abocin tafsiri, ahsantum, da ko da littattafai wasu daban-daban yake da su masu yawan gaske bayan tafsirin yana da littattafai masu yawan gaske.
Ma'abocin tafsirin Qur'ani. Haka yake.
So amma kuma yanzu ɗayan biyu, in dai ba ko ta'assubanci ba, to kaga bai kamata ba a ce irin wannan ya ɓuyawa da shi Alfakar Arrazi. An gane ko? Wannan yake nuna cewa akwai wani abin da Malam Alfakar Arrazi yake ganin cewa wala Allah in yayi ta'ayidi, to wala Allah za a iya ce mishi dan shi'a ne, ko kuma tunda mazhabin makarantar Ahlul Bait alaihi salam suna aikata wannan, to zai zama tawa kenan idan har ya ce ya inganta, to kamar ya ƙarfafa makaranta ce ta Ahlul Bait alaihi salam.
Eh, sannan kuma kila akwai siyasar cewa a dai saba musu koyaya ne.
Shi yasa Jazakumullahu khairan, Malam Jamilu. Malam Jamilu, da yake al'amuran addini na Allah subhanahu wata'ala ne, Allah ta'ala ya ga daman sai ya bayyana wato hasken shi ne na Ahlul Bait ga al'umma. Amma aikin da aka yi na ganin cewa sai an toshe wannan haske din ba ƙaramin aiki ba ne aka yi, gafata mala. Gaskiyan al'amari, sarakan wancan lokacin tun bayan wafatin manzo, gafata mala, an ɗauko wato gagarumin barnamish na shirin cewa duk wani abin da ya shafi aiki na Ahlul Bait da suke aikatawa, to za a ɗauki kishiyan shi an nuna al'umma cewa shine addini. Saboda me? Kada a fahimci su Ahlul Bait dan alaihi wassalam.
Kada a fahimci ainihin hakikanin koyarwar musulunci kenan.
Saboda in aka fahimce su, za a fahimci hakikanin koyarwar Manzo Muhammad dan Abdullah. Koyarwar Manzo Muhammad dan Abdullah kuma ita ce koyarwar musulunci. So kawai idan har mutane suka fahimci hakikanin koyawar manzo, to akwai sauran abubuwa duk mutane su dawo daga rikiyansu. Za su gano cewa ashe suwana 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 da suka kawo abu a cikin addini, ashe ba daga manzo ba ne.
Sannan su kansu sarakuna kujerunsu za su yi rawa.
Za su, jazakumullah, za su girgiza. Jazakumullah khairan, za su girgiza. To wannan tassa suka ta ƙoƙarin a wancan lokacin komi, har ita sallah din, uwa uba ita sallah din, suke ƙoƙarin su jirkita abin, kada mutane su fahimci abin yadda yake da kyau, kar a fahimci makaranta ta Manzo Muhammad dan Abdullah. Sai aka ɗauki abin aka jujjuya shi duk ba daidai ba, aka cika littattafai da waɗannan kuma karantarwan sarakai ɗin, wacce ba karantar manzon Allah ba ce ba. An gane ko?
Haka yake.
So abin da muke cewa, bai kamata ba a ce misali irin waɗannan abubuwan wai dan a ce 'yan shi'a suna yi. Ai ba cewa zaka bari 'yan shi'a suna yi kai ba za ka yi ba, ba haka ba ake nufi, gafarta malam. A'a, abin da su 'yan shi'a suke yin, shin addini ne ko ba addini ba ne? Huna su'al. Wannan shine ma'auni.
Sosai.
Idan abin da suke yi addini ne kuma shine karantarwar manzo, to kai ba ruwanka. Manzo aka ce ya aikata, kuma shi ma ne ya zo da abin. Sai
Kuma shine ya wajaba dukkan musulmi su koyi da shi.
mai koyi da shi, ahsantum. An gane ko? To sai ka ce to shi tunda an ce manzon Allah ne, to la ba'as, ni yanzu manzon Allah nake koyi da shi. Ni kuma ina da yaƙini duk wanda ya ce zai koyi da manzon Allah, to me ake cewa, la shakka ne zai ba Ahlul Bait ne alaihi wassalam. In dai ka ce za ka yi koyi da manzon Allah ne, to ko ka sani ko baka sani ba, kana bin makaranta ce ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Saboda karantarwan shi da karantarwa Ahlul Bait alaihi wassalam babu saɓani. Saboda balma shine ya karantar da su cewa wannan shine addini, su kuma suka riƙe abin da ya karantar da, me ake cewa, ya karantar da su.
Haka yake.
Saboda kenan yanzu haɗa salloli da muke ba muna yi ba ne bisa mai ake cewa da gangan La samahalla, ko kuma misali cewa dan a saba ba haka ba ne ba, ya halatta ne.
dan a saba wa sauran al'ummar musulmi.
Ya halatta ne, manzon Allah ne aikata a wurare daban-daban gaske. Me ake cewa, ga hadisi na masu yawan gaske. Ya halatta ne, bal sunna ce ta Manzo Muhammad Abdullah. Sannan wannan ba zai zama tawa ba issue na a zo a yi ta rigima ko rashin fahimta ko abin da ya kama da haka. Bai zama issue, bai zama matsala. An gane ko? Mu ma a makarantunmu wato ya halatta, me ake cewa, in ka gara ma ka raba din.
Wato haɗawar ba wajibi ba ne.
Ahsantum Malam Jamilu. In ka gara ma ka haɗa sallolin ne, in kuma ka gara ma ka raba su ka yi su wato kowace ɗaya ɗaya ɗinta, ba wani iskali. An gane ko? So amma wannan abin da ke cewa ba zai zama tawa issue ba, ba zai zama wato rigima ba, ba zai zama wato shine kamar dalili na cewa 'yan Shi'a kaza suke yi. Da Allah dinga yin insafi, an gane ko? Wato idan mutum yana ɗan cin abinci, dinga taunawa awwalan, in ya tauna sai ya haɗa. An gane ko? A daina cewa an ce kawai shi a komi da shara da abin da ke ba daidai ba da ƙazafi da jifa da wane ne, kawai sai a ɗauko sai a yaɓa. An gane ko? Musamman ga waɗanda suke ma'abuta karatu, sai nake ganin cewa yin hakan to kamar mutum ya bar hankalinsa ne a gefe ɗaya, kuma ya manta da cewa shi ɗalibin ilimi ne, ya ɗauko kamar hayaniya da kwaramniya da rigima yana sama wato wani makaranta. Ya kamata da akalla ku samu makaranta na akan cewa ku karanta makarantunsu da kyau. An gane ko? Kuma abin da suke aikatawa shin yana da tushe ko baya da tushe? Bal yana da tushe, bal ma shine addinin musulunci. An gane ko?
Haka yake.
Ana iya haska mana wata ruwaya, Malam Jamilu, a cikin dai shi Sahihu Muslim, idan babu laifi ya zama to na ƙara ƙarawa.
To muna da minti 2.
To zan karanta ta cikin minti 2 insha Allah.
Na'am.
Yana cewa Abubakar daga Abi Shaiba yana cewa Sufyan dan Uyaina ya ba mu labari. An gane ko? Yana cewa an Amru dan Dinar yana cewa daga Abi Ash'asa'u Jabir dan Zaid. Shine wato Ash'asa'u din shine Jabir dan Zaid. An gane ko? Abi Sha'sa shine Jabir dan Zaid yana cewa an Ibn Abbas kala, yana cewa sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam thamaniyan jami'an wa sab'an jami'an. Qala Umar aw Amr ibn Dinar qultu ya Aba Sha'sa azunnuhu madha akhara az-zuhra wa ajjala al-asra wa akhara al-maghriba wa ajjala al-isha. Qala wa ana azunnu dhaka. Sahihu Muslim yana cewa juz'i na farko shafi 490, Daru Ihya Turas al-Arabi, Beirut, tahqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi. Daga Ibn Abbas yana cewa, shi Ibn Abbas yana cewa ni na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa lokacin na yi wato sallah tare da manzon Allah, na yi sallah tare da manzon Allah ne ya sallaci sallah guda takwas mai raka'a takwas ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, wato az-zuhur da al-asr, wa sab'an jami'an, kuma na yi sallah tare da shi sallan magriba da isha'i.
Da Isha'i. Wato raka'a bakwai kenan.
Ahsantum, a lokaci ɗaya. Eh.
Na'am.
Sai shi Amr dan Dinar yake cewa ya aba Sha'asa azunnuhu akhara zuhura. Hanga ina tsammanin cewa ya dan jinkirta ne shi manzon Allah din, ya jinkirta zuhur ne sai da sauri.
Da la'asar ta shigo kenan sai ya haɗa su.
Ahsantum, sai ya hada. Sai yake cewa kuma ya dan jinkirta magariba ne, sai me ake cewa ya dan yi ta'khir ga magariba, sai ya zama to kuma ake cewa isha'i ta shigo, Ta yi saurin shigowa sai haɗa su.
Ya haɗa ta da isha'i.
Ina tsammanin haka ne. An gane ko? To shine sai ki cewa ana azunnu zaka, ni ba da ina tsammanin haka ne. To amma a nan sai mu ce musu menene? Inna dhanna menene? La yughni min al-haqqi shay'a.
Shay'a.
Wannan ba zannu ba ne ba, an gane ko? Wannan ku daina cewa azunnu, ba zato ba ne ba wannan. Manzo Allah ya aikata. Ko ba komai, ko da hadisan da makaranta muku a cikin littattafanku a baya ya ishi zama dalili. Balantana ku zo ku kawo bayan na cewa wato azunnu azunnu. Muna tsammani kuma na zato. Ana nuna cewa lokaci ya insha Allah idan mun dawo za mu dora a sauran waɗansu bayanai da insha Allahu azim.
Eh, lalle dai kam ya kamata. To Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, inda muke tare da Sheikh yake gabatar mana da wannan bayanai dangane da abin da ya shafi wato waɗannan ruwayoyi da ya kawo da suke tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi salloli tsakani, ya haɗa sallah azhar da la'asar ba tare da wani dalili ba. Hakanan kuma ya haɗa magariba da isha'i kuma da a cikin birnin Madina. To da yake dai bayanan ba su ƙare ba, bahasosin ba su ƙare ba, za mu kuma wajen malam domin wato jin ci gaban waɗannan bahasosi. A akramakallah, idan mun dawo gare ku, Kun gabatar da waɗannan bahasosi, kuma dai akwai ci gaban bahasi insha Allahu, musamman ma da kuka yi magana akan shi Imamul Mushashikin da kuka yi magana cewa gashi akwai maganganu da ya faɗa.
Na ƙara kawo ruwaya wa min thamma sai zamanto mu tafi shi wajen bayaninsa shi Alfakhr Arrazi. Amma zan ƙara karanta mana wata ruwaya dan a cikin shi Sahihu Muslim ɗin dai har yanzu shi ma babe ne mai zaman kansa mai suna babul jam'i baina salataini fil hadar. Ina cewa ana iya haska mana shi ma wannan, ina cewa haddasani Abu Rabi Az-Zahrani, har inda yake cewa daga Abdullahi dan Shaqiq, ina cewa qala khatabana ibn Abbas yawman ba'da al-asr hatta gharabat ash-shamsu wa badat an-nujumu wa ja'ala an-nasu yaquluna as-salata as-salata. Qala faja'ahu rajulun min Bani Tamim la yaftur wala yanthani as-salata as-salata. Faqala ibn Abbas atu'allimuni bis-sunnah la umma lak? ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال عبد الله بن شقيق فحاك في صدري من ذلك شيء. فأتيت أبا هريرة فسألته ماذا فصدق مقالته. Wannan shi ma a cikin Sahihu na Muslim kuna gani kamar yadda kuke gani yanzu a shashen ku a akwatin talabijin ɗinku. Kuna iya koma wala Allah akwai ɗan abin da nake so in shara a nan Malam Jamilu kafin in fassara shi hadisi ɗin. Hadisan da nake kawowa sai da na bi su, in ma za ka yi mana wato me ake cewa ishkali, to bisa sanadin Muslim sahihi ne, ruwaya ingantacciya ce. Ma'ana kada ka mun cewa ai sanadin ba ingantacce bane ba ko kai mana iskali. Sai da na tsana waɗannan ruwayoyin sanadinsa da ya zo da ruwayan ingantacce ne. To kuma mukan yi muku abin da ake ce musu mi alzimu menene? Alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum. An gane ko? Da wannan ƙa'ida muke musu bayani. Wato abin da yake tabbace ingantacce a wurin kuma to shine kuma kawo muku akai. So kenan kada wani ya zo mun da iskalin cewa ruwa ya ce la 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 na yi bahasin duk sanadi din akai, kuma shirye muke akwai mai iskali ko abin da ya kamata kama bashi amsa akai insha Allah lazim.
cewa ko sanadin
Ga abin da ruwayan take cewa khatabana ibn Abbasin, dan Abbas ya yi mana wato khutuba yana bayani yawman wata rana a ina ba'da al-asr, bayan sallar la'asar, hatta gharabat shams, har sai da rana ta faɗi, wa badatun nujum, har sai taurari suka bayyana. Saboda wato yana ta yi mana bayanai. Ka san dama shi Ibn Abbas tunda ya sha daga al-Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Yana cewa waje alan nasu yaqulun, kai wurin bayanin nan nasa har sai da ya samu mutane suna cewa as-salat as-salat, lokacin sallah yayi ya kai Ibn Abbas a tashi ai sallar maghrib. Suna cikin faɗan haka su mutanen, faja'ahu rajulun min Bani Tamim, sai wani mutum ya zo daga Bani Tamim, kabilan Tamim. Shi wannan mutumin la yaftur, ma ma'ana la yaftur baya jinkirtawa, wala yansani as-salata as-salat, baya hada sallah sallah, ma'ana bai hada salloli guda biyu a lokaci ɗaya. Faqala ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa da wannan mutumin da ya zo ya sha mashi kai da cewa ya kamata ka tashi daga wannan majalisar naka lokacin sallah yayi. Ka tashi tunda mutane suna ta magana cewa ka tashi, kai ma sai ka tashi mana. To sai Ibn Abbas yake cewa da shi atu'allimuni bi sunna, shin zaka koya mana sunnan manzon Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wa sallam? Ni baka san ko almajirin wane ne ba, ni almajirin manzon Allah ne, wato Muhammad Rasulullah, kuma almajirin ɗalibin manzon Allah ne shine al-Imam Ali alaihi salam. Ni zaka gaya mu sunna? Wannan Ibn Abbas yake gaya mishi wannan mutum wanda ya zo daga Bani Tamim. Sai yake ce mishi la ummalak. Wannan la ummalak din abu ne kaman wato nau'i ne na abin da ake ce mishi wato zargi. Kaman abin da ake ce mishi wato kaman mata a gaya mata magana wadda ba ta da daɗi haka, shine la ummalak, kamar yadda Ibn Asir ya kawo a cikin littafin shi. A wani wuri ya ce kaman zammu ne, wato zargi din kenan. Shi Ibn Abbas yake gaya mishi wannan, yake cewa la ummalak, kama a ce baka da hankali ne, ni za ka gaya musanna, ni za ka koya musanna, baka san bani ko almajirin wane ne, kamar nau'in abin da ya kamata haka.
Na'am.
Thumma qala, sai Ibn Abbas yake cewa ra'aitu Rasulullah, kice na ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya hada sallan zuhur da al'asr Kuma ya haɗa sallah a lokaci ɗaya kenan. Sannan lokacin magariba ya haɗa magariban da isha. Sai shi wannan Abdullahi ɗan Shaqiq ɗin yake cewa fa haka fi sadri, sai na ɗan ji wani shakku shakku haka a cikin ƙirjina, wato a cikin zuciyana. Wato abin da shi Ibn Abbas ya faɗa, shi fa Abdullahi ɗan Shaqiq bai yarda ba. Shakku ya zo masa, wato bai samu nutsuwa ba da magana Eh, da abin da Ibn Abbas ya faɗa bai samu wannan nutsuwa din ba.
Bai samu nutsuwa cewa hakan ya faru ba.
Shine mi? Shine fa haka fi sadri madha min zalika shay. Da bayanin da shi Ibn Abbas yayi bai samu nutsuwa ba, sai ya ji wani shakku. Sai yake cewa mi? Fa ataitu, shi Abdullahi dan Shaqiq sai yake cewa fa ataitu Aba Hurairata, sai na zo wurin Abu Huraira in tambaye sa, ina Abu Huraira, ina Ibn Abbas? Ya kamata a ce in Abu Huraira ne ya faɗa abu, shi Abdullahi dan Shaqiq zai shakku.
Sai je nemi tabbacin abin A wajen Ibn Abbas.
Jazakumullahu khairan ahsantum. Sai ya je tambayi, wato me ake cewa, tabbacin abin a wajen Ibn Abbas. Amma sai zama to bil'aks, wato kamar me ake cewa, astaghfirullah, astaghfirullah, ina kawo misali ne, kamar yanzu a ce wato ɗalibi ɗan firamare ya faɗo wani abu, ko bari mu ce ɗan jami'a ya faɗo wani abu, sai kai da kake a matsayinka ba ɗan jami'a ba.
Ɗan firamare masala.
An gane ko? A wani mutum can gefe, shi ba firamare yake ba, shi ba jami'an yake ba, amma ya ji bayani daga ɗan jami'a. Ɗan jami'an da ya gaya masa sai ya ji wani shakku shakku, sai ce bari in je in tambayi ɗan firamare, shin abin da ɗan jami'an na ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba? Yanzu me za ku ji tsakanin da Allah a nan wurin? A ɓangaren ilimi muke magana, ba muna kallon wato a ɓangaren sani ilimi. Yanzu ɗan jami'a zai faɗa mutum abu ya kasa samun nutsuwa, ya ji shakku har sai ya ji ya tambayi ɗan firamare cewa shin abin da ɗan jami'a ne ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba? Ba za ka ce mana bare a ai ta iya yiwa ɗan firamare ya karanta wani karatun da ɗan jami'a bai karanta ba akai. An gane ko?
Saboda ai wasu marhaloli ne sai an wuce su sannan ake zuwa jami'a.
Dole ne dole ne, dole sai ya zo wani JSS 1, JSS 2, ya kai 3 kin ne JSS sauransu har ya kai jami'a. Sannan amma ka ce yanzu ka koma wajen ɗan firamare ka tambaye shi cewa wai abin da ɗan jami'a ne ya faɗa wai haka ne ko ba haka ba ne? Kamar haka ne, Malam Jamilu. Ina Ibn Abbas wanda farkon zaman muka ce hibrul umma? Ah? Ina Abu Hurairah, Ibn Abbas kan ilimi? So amma shi Abdullahi dan Shaqiq sai ke cewa sai na ɗan ji wani abu fa haka fi sadri. An gane ko? Min zalika shi sai na ɗan ji wani abu shakku shakku ya kama ni.
Wato kalmar ce ta zama mai baƙuwa.
Bai yarda ba. Bai yarda da manzo Allah ya haɗa wannan salloli din. To sai ce ina, sai ce to bari in je in tambaye shi wa, in tambayi Abu Huraira, shin abin da shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba?
Abu Huraira.
Shi sai ke cewa fa ataitu Abu Huraira ta fa sa'altuhu, sai na tambaye sa akan abin da Ibn Abbas ya faɗa. Sai yake ce mi? Fa saddaqa maqalatahu. Sai Abu Huraira ce abin da Ibn Abbas ya gaya maka gaskiya ne.
Haka yake.
Haka yake. So kun ga irin wannan hadisi ne gashi nan ingantacce, ingantacce a cikin Sahihu Muslim, cewa haɗa sallah ja'iz ne. An gane ko? Ya halatta. Sarki nan ba in an ga misali 'yan Shi'a ba, ko kuma misali waɗanda suke wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suna wato da wani ta'abiri ko da wani sun da ake gaya mana akai, ko a ce mana 'yan Shi'a, ko a ce Rawafid, ko a ce kasan dai masha Allah sunan naki, su dai suka sa abin da suke faɗa akai. So in kun ga suna yi, ba wai suna yi ba ne bisa abin da yake wato shine cewa ya saba ma sunnan manzo. Fal gashi abin ya tabbata a cikin littattafan 'yan uwan Ahlus sunna, kuma ruwayoyi ingantattu ya tabbata akan cewa me ake cewa manzo Allah gashi abin da ke ya aikata, kuma ma ya zo a wurare masu yawan cewa ya aikata hakan ne saboda kada al'umma su tsaurara ma kansu, kuma da annabi cewa wato addinin abu ne mai saukin gaske. So amma sai zamanto a mutane suna ta ƙoƙarin ganin cewa abin da su mabiya ita wannan makaranta din suke yi kamar wani abu ne da ke bako, wanda kuma ba bako ba ne ba, karatu ne. An gane ko? Illa ya kada abin da muke ta ga al'umma shine cewa wato ai dan yi ƙoƙari a dinga karanta su waɗannan littattafai din, kuma ana bibiyan ingantattun su ruwayoyi a ga cewa me suke faɗa akai. Wannan zai tallafa sosai.
Haka yake.
To Malam Jamilu, kafin mu tafi, me ake cewa, kafin lokaci mai halin shi, bari in kama wannan magana ta shi Malam Fakhr Ar-Razi.
Ta babban malami.
A cikin tafsirin sa zan karanta ita wannan aya mai girma, mai albarka. Kuma a ƙarƙashin ita wannan aya, idan masu buƙata suna da buƙata, to sai su koma ƙarƙashin ita wannan aya ɗin wacce take cewa bismillahir rahmanir rahim. Ana iya haskaka mana. Qauluhu ta'ala: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Wannan aya ce ta Alqur'ani kamar yadda kowa ya sani a cikin Alqur'ani mai girma.
Ƙarƙashin wannan ayan kana iya koma ma tafsiri na Al-Fakhr Ar-Razi ga abin da yake cewa. Qala Al-Fakhru Ar-Razi, yake cewa fa in fassarna al-ghasaqa bi zuhuri awwal zalama kana al-ghasaqu ibarat madha an awwal al-maghrib. Idan muka fassara ita wannan kalman ta al-ghasaq inda an take cewa aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, idan wato rana ta gushi, ila ghasaqil layli, zuwa wato mai ake cewa shigowan dare, wa qur'an al-fajr, da kuma sallan al-fajr. Qur'ani a nan da yake cewa qur'an al-fajr ne nufin sallah ta asuba.
Na'am.
Me yasa ce qur'an al-fajr ne? Su'al. Me yasa ce qur'an al-fajr bai ce sallan qur'an me ake cewa? Saboda sallah ta asuba ya ce mata sallah ne, saboda sallah ba a yin ta dole sai da karatun alqur'ani. Wannan yasa ce mata menene? Wa qur'an shino Ahsantum.
al-fajr.
Kaga yanzu a nan kusan lokaci nawa gare mu kenan? Uku ya ce mana.
Haka ne.
Na farko ya ce ka tsayar da sallah a yaushe? Liduluki shams, idan rana ta gushi ta yi zawali. Sannan kuma yake cewa ila ghasaqil layl, wato farkon dare shine kamar sallar magariba da isha. To ga abin da Alfakar Arzi ke cewa fa in fassarna al-ghasaq, idan har muka fassara wannan kalmar ta al-ghasaq bi zuhuri awwal zalama, da cewa wato shine farkon shigowan dare, to kana al-ghasaq ibara an awwal al-maghrib. Al-ghasaq zai zamantawa shine wato farkon shigowan Magariba.
magariba.
Wa ala hadha taqdir, akan wannan kaddara wanda muka yi, yakunu al-mazkuru fil aya thalathata awqatin. Bisa wannan lissafin a cikin wannan ayan lokutan sallah zai zamantowa kawai guda uku ne.
Shi Sheikh ne ya faɗa da kanshi.
Shi da kansa ya faɗi wannan. Shi Al-Fakhr Ar-Razi yake cewa wa ala hadha taqdir yakunu al-mazkuru fi salasati fi al-ayati madha fil ayati thalatha, yana cewa au madha fil ayati thalathata madha awqatin. Ahsantum, thalatha awqatin, thalathata awqatin zai zamantowa. Yake cewa a bisa wannan kaddarawan da muka yi, to zai zamantowa a lokutan sallah guda uku ne. Yana cewa waqtu zawal wa waqtul madha wa waqtul ghurub wa waqtul fajr. Lokacin gushewan rana da kuma lokacin magariba, wato faduwan rana din kenan, da kuma lokacin sallan alfijir. Lokacin da ke gare mu yanzu uku. Yake cewa wa hadha yaqtadi an yakuna zawalu, yake cewa waqtan lizuhri wal asr. Shuf, wannan zai hukunta cewa in aka ce zawali, to da an ce zawali, to yanzu lokacin zuhur yayi, lokacin la'asar Yayi.
yayi.
Wa hadha yaqtadi an yakuna zawalu waqtan lizuhri wal asr. Wannan yana hukunta cewa da zawali yayi, lokacin zuhur yayi, lokacin kuma la'asar yayi.
La'asar yayi.
Fa yakunu hadha alwaqtu mushtarakan bayna salatayn. Shuf, ku kalla al'umma. So kenan wannan zawali din zai zamanto lokaci ne wanda yake mi na tarayyan salloli guda biyu, sallan zuhur da kuma sallan la'asar. Da zawali yayi, to yanzu wannan lokaci zaka iya sallolin nan guda biyu akai. Shi yasa yake cewa wannan fa shi ya tabbatarwa ne fa yake tahqiqin shi na karatu. Fa yakuna hadha alwaqt mushtarakan madha bayna salatayn, wa an yakuna awwal al-maghrib, yake cewa waqtan lil maghrib wal isha. Fa yakuna hadha alwaqt shi ma menene? Mushtarakan ne aidan bayna salatayn, al-maghrib wal isha. Idan dai har lokacin sallan magriba yayi, to shi ma lokaci ne wanda yake yayi.
lokacin isha'i ya shigo.
Ahsantum. Yake cewa fa hadha yaqtadi jawaz al-jam. Shi da kan shi faɗa kuna ji, kuna gani gashi na rubuce. Wannan yana hukunta cewa kenan yanzu ya halatta mi, yana hukunta halaccin hada salloli guda biyu. Wa hadha yaqtadi jawaz al-jam'u bayna az-zuhri wal asr wa bayna al-maghribi wal isha.
wal Isha.
Sai ce mi? Mutlaqan. Ku kalla dan girman Allah, mutlaqan ya ce, mutlaqan. Ma mana mutlaqan? Babu zancen sai cikin tafiya, babu zancen cewa sai akwai ruwan sama, babu zancen cewa sai a yaƙi, Babu zancen cewa sai uzuri.
Ba sai wani uzuri ya taso.
A mutlaqan, wata ko ta halin ƙaƙa kana iya haɗa sallolinka guda biyu, ko dai sallan zuhur Da la'asar a lokaci ɗaya, ko kuma Magariba da isha'i a lokaci ɗaya.
Azahar da la'asar. ko magariba da isha'i. Ka kammala wannan ka tashi kai wannan.
Jazakumullahu khairan. Ya ce mi? Mutlaqan. Wannan a cikin littafi na mai ake tafsir na Al-Fakhr Ar-Razi. Kun ga wannan ko? To ku tsako kuma abin da ya ce a ƙarshe a haskaka mana, ba masu mu ɓoye komai don ku ga cewa sai da yadda ki Alƙur'ani, gashi Alƙur'ani ya kama da lokuta guda uku, amma sai da ya ma Alƙur'ani raddi da kuma makaranta ta Ahlul Bait. Wa hadha huwa madhhab Ahlul Bait. Shuf, shi ce Kuna ji da kan ko shi ya faɗa wannan Alfakar ce wa hadha huwa mazhab Ahlul Bait alaihim assalam. Thumma radda Alfakar ar-Razi ala al-Qur'an wa Ahlul Bait alaihim assalam. Faqala illa annahu dalla dalilu ala anna al-jam'a fil hadari min ghairi udhrin la yajuz. Kun ji abin da ce yanzu? Ku tsaya ku ji abin da ce. Illa annahu dalla ad-dalilu ala anna al-jam'a fil hadari min ghairi udhrin la yajuz.
Subhanallah.
Dalili ya nuna cewa a haɗa salloli ana zaman gida ba tare da wani matsala ba, ba tare da wani uzuri ba. Yana cewa in dai ba tare da wani uzuri ba ne ba, to bai halatta ba.
To menene dalilan?
Da jazakumullahu khairan malam Jibril. Abin da nake son ga masu farko, masu me ake cewa, masu kallon mutum da farko shine cewa ku koma mu tafsirin su ga cewa bai kawo dalilin ba, ba wani dalili din.
Da ka kawai.
Ya ce mana dalla dalili, amma ya kamata ya kawo mana dalili din.
Ya kamata ya kawo dalilin. Dalilin nan a Ƙur'ani ne ko a ruwaya?
Idafatan ila ƙari akan wannan shine yanzu can ruwaya nawa mun karanta mana? Hadda aƙalli mun karanta ruwaya nawa?
Kusan guda biyar.
Aƙalli mun karanta guda biyar. Kuma ingantattu. Ingantattu.
Bugu da ƙari kenan.
Ingantattun ruwayoyi. Amma yanzu gashi ya zo ya ce mana me? Yana cewa illa annahu dalla dalila ala anna al-jam'a fil hadari min ghairi uzrin la yajuz. Can Ibn Abbas na cewa bila madha fi ghairi khawfin wala matarin, fi ghairi khawfin wala madha safarin. Da ya faɗa mana akai. Bal ma har inda Ibn Abbas yake ce ma shi wancan Abdullahi dan yake ce ma wancan mutumin wanda ya zo yake ce mishi, wato wanda ya zo yana cewa a fatu allimuni ma za su bi sunna? Za ka koya mana sunna ne? Yake ce mishi mi? Yake ce mishi ka koma kai ba za ka koya mana sunna ba, ni na fi ka sanin sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sosan gaske, saboda ya matsa cewa a tashi a yi sallah, a tashi a yi sallah.
So kun ga abin da Malam Alfakar Razi yake faɗa akai. Shi Alqur'ani ya faɗa mana lokuta guda uku ne gwargwadon wannan aya din: aqimis salata liduluki shams ila ghasaq al-layl wa qur'an al-fajr. Khalas, wannan su ne lokutan sallah. In ma har muna son da mu fito da lokutan sallah a Alqur'ani, to wannan su ne. In har muna son mu yi istinbatin lokutan sallah, Alqur'ani ya zo da waɗannan lokutan ne guda nawa? Guda uku. An gane ko? Duluki shams, zawali. In zawali yanzu kana daman kai mi salolinka guda biyu, zuhur wal asr.
Kawai dai da sharaɗin dai ka fara yin azahar ɗin sannan kai la'asar.
Dama wannan ai lazim ne. Lazim ne mutum ya fara zuhur wa min sama ya zo da mi al'asr.
La'asar.
An gane ko?
Kamar yadda dole ne ka gabatar da magariba sannan kai isha'i.
Maghrib sannan sai ka zo kai sallar isha'i. Yake cewa ga sakin lail na shine maghrib da isha. Kaga lokutan wa qur'an al-fajr kuma sallan asuba.
A ƙur'an alfajr ita kuma sallah asuba dama gashi lokacin.
Kaga lokacin da muke gani yanzu uku.
Ka Ƙur'ani ya fito da magana.
Qur'ani yanzu in muna so mu tsawaye ce akan Qur'ani yanzu, kaga in ma muna so mu istinbati ne.
Wato tunda dai dama duk dai musulmi dai ai dole dai ya yarda da Ƙur'ani, to in Ƙur'anin kake takama da shi ga abin da ya faɗa.
To ni abin da ke bani mamaki, ahsantum, abin da ke bani mamaki shi yanzu Malam Alfakar Razi ya zo da dalilansa a ƙarƙashin ayan nan, yake cewa inda yake cewa ɗin nan fa hadha yaqtadi jawaz al-jam' bayna adh-dhuhr wal asr wa bayna al-maghrib wal isha mutlaqan.
Kana ruga cikin ruwayoyi kuma su ma ga abin da suka faɗa.
Shine fa ya zo ya istidlali wannan.
Ba wani ne ya faɗa ba.
Ba wani ba ne ya faɗa, kuma ba wani tilasta shi cewa ya faɗa, a bisa istidlalin sa da abin da dogara shi na hankali da wato qawaid
Da kuma abin da ayar ita ma ta nuna.
da ayan kuma take nunawa. Abin da ke cewa shine ma ya ce me fa hadha yaqtadi jawaz. Wannan yana hukunta me halaccin a haɗa salloli guda biyu a waje ɗaya a lokaci ɗaya. So amma da ya zo sai ci kuma me mutlaqan, ni ban san ma me yasa ya kawo wannan kalmar ta mutlaqan. Sannan kuma ka zo a ƙarshe ka ce sai dai babu wani dalili da yake nuna cewa a haɗa salloli in dai ba da wani uzuri. To ga yanzu ka zo kuma ka kawo wannan, kai da kanka ka kawo dalili, ka zo ka warware shi. Ina dalilin yake?
Ai abin da ma ya yi bayan ya kawo waɗannan bayanan sai kuma ya zo ya ce to kuma akwai dalili da yake nuna cewa baya halatta sai da uzuri.
Ina dalilin?
To kuma wannan dalilin bai fito da shi ba.
Ina dalilin? So kun ga irin yanayin wato mutane yawanci a wannan yana da muhimmanci wallahi dan faɗa, ko da duk da yake a ce iri na almajiri wanda yake ɗalibi a ce yana ma malamansa wato nasiha, ita nasiha sai mu ce to wallahi tana izuwa har da gyaro ma iri na misali, an gane ko.
Gyara ko
Amma sai mu ce bai kamata ba misali in har mutum ya ga abin da yake wato nukuta ta karatu ko ta ilimi ya dinga ta'assubanci. Ma'ana kada in kana bincike na ilimi ya zo ya tarar da kai ko ya same ka misali, dole ka faɗi wasu abubuwa kuma ka san cewa gaskiya ne. Kada dan ya saɓawa waɗansu mutane da ba su fahimce ka ba, ko kuma da ba aƙidan ku guda, ko kuma da ba mazhabin ku guda ba misali, Sai ka ce a'a, kawai kai a tafau ba za ka bi ba. Wannan ya nuna cewa har yanzu wannan unwani din na abin da ake ce mishi at-talib, wato mai nema. An gane ko? At-talib wanda yake nema. Neman me kake? Neman ilimi dan ka shirye da ilimi din. To kada ya zama to wannan unwanin ya sauka da kanka. Kai yanzu tunda sunanka at-talib, mai neman karatu kuma mai neman gaskiya, mai neman shiriya, so yanzu ba ruwanka da cewa a'a, su wane ne suka faɗi wannan abin. Kai ai gwargwadon ilimi kake so ka bi. Ko ba su wana ba.
Sosan gaske.
To sai ka bi ilimin ka kawai, khalas, sai ka huta. Amma sai ga mutum eh, abin da ilimi tabbatar, Malam Jamilu, ai shine mai yari, shine ma'auni.
Menene ilimi ya tabbatar da shi shikenan. Shine ma'auni.
Ba abin da cewa misali yanzu san rai yake ko kuma misali yanzu ko da abin nan tun da gaskiya ne, in dai tun da ya fito daga suwa ne, ba zan yi wannan ba.
Ba abin da san rai yake bi ba ko kuma wasu suka tafi a kai.
Kaga bai kamata haka ba wannan, an gane ko? Bai kamata ba.
Ko kuma ai an riga an saba, ko ga malamai wasu kaza da kaza sun tafi.
La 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 la, addini ba sabo ba ne ba. Da yawa mutane sun saba daga abu, amma ba yana nufin sun karanta shi ba ne akai. Da yawa mutane suna yin abu, amma ba yana nufin cewa sun karanta ne sun gani. A'a, sun dai taso sun ga ana yi ne akai. An gane ko? Karatu yana da muhimmanci ko ta halin kaka ne mutum ya dan samu dan lokaci, kamar yadda yake dan samun lokacin zuwa kasuwa haka, ya je ya ga malamai su dinga bashi abin da ya kamata na karatu, zai iya fahimta abubuwa wanda suke a addini sosai masu yawan gaske.
Haka yake.
Bari in kuma cikin tafsirin Albagawi, Malam Jamilu, da kuma tafsiri na Ath-Tha'labi kafin lokaci na iya kammalawa.
Na'am.
Shi ma na iya haska mana a cikin tafsirin Albagawi ƙarƙashin ita wannan wato aya din, in mutum ya koma zai samu wato bayani akai. Tafsir al-Fakhr Razi ƙarƙashin ita wannan aya da muka muku, shi ma nan za ku samu wannan bayanin da muka yi akai. Albagawi yana cewa wa qala Ibn Abbas, yake cewa wa Ibn Umar wa Jabir huwa zawal shams. Wannan ci gaba ne akan wancan ayan da na kawo. Liduluki shams na aqim salat liduluki shams ila ghasaq al-layl. To sai yake cewa shi mai tafsir na Albagawi me yake cewa? Sai yake cewa zawal shams ne wannan duluki shams.
Duluki shams ɗin nan, Zawali shams.
Eh, zawal shams ne. Sai yake cewa shi wannan magana da na faɗa in shi Albagawi, sai yake cewa huwa qawlu Ata da Qatada da Mujahid da Hasan. Yake cewa kai ma da yawa daga cikin at-tabi'in abin da suka fassara kenan suka tafi kai. Duluki shams ma'ana shine zawali. Yana cewa ma'anar lafz, yake cewa bi jam'ihima, an gane ko? Yake cewa li anna asla duluk, yake cewa al-mail. Asalin duluki abin da ake nufi da shi shine menene? Maili. An gane ko? Al-mail shine duluki shams.
Na'am.
Al-mail wa shams, yake cewa tamilu, ya ce tamilu ma'ana iza zalat wa garabat, yake cewa shi ake nufi da adduluki. Har inda yake cewa wal hamlu ala zawal, yake cewa aula ma za alqawlain li kasratil qalina bihi, yake cewa li anna wa li anna idza hamalnahu alaihi kanat al aya jami'a li mawaqit as-salat. In har muka ɗauki dai maganan cewa wannan zawali din adduluki abin da yake nufi da shi cewa shine wato zawalin rana, gushewan rana daga tsakiya, to babu ko shakka cewa wato lokutan sallah wato ya haɗa salloli ne, salloli guda biyu dole zama to an yi sallan an yi a lokaci ɗaya, shine a zawalin nan. Ma'ana idan zawali yayi, to yanzu kana da damar ka haɗa sallolinka guda biyu kai, sallan zuhur da kuma sallan al'asr. Sannan idan magriba yayi, to kana damar in ka kare magriban ka kai tsaye ka tashi ka kawo Ahsantum ala isha.
Isha'inka.
To shine yake cewa a nan wurin, na'am, jami'a li mawaqit as-salat, yake cewa kulliha, yake cewa faduluki shamsi, yake cewa yatanawal salatu az-zuhr wal asr, wa ila ghasaq al-layl yatanawal al-maghrib wal isha, wa qur'an al-fajr huwa salat al-subh. Cikin tafsirin na Albagawi ƙarƙashin ayat da muka kawo, juz'i na 3 shafin 128. As-Sa'alabi shi ma ga abin da yake cewa a ƙasa. Wa ala hadha, yake cewa mai wa ala hadha ta'awil, tawilin da yanzu irin Albagawi ya kawo da irin wanda wato Al-Fakhr Ar-Razi ya kawo, yake cewa yakunu madha al-ayatu jami'a li mawaqit shinu as-salat kullaha.
Na'am.
Wannan ayan da muka kawo, aqimis salat na liduluki shamsi ila ghasaqil layl.
Wa Qur'an.
Ahsantum.
Wa Qur'an al-fajr.
Na'am, yake cewa me? Yake cewa wannan ayan Ahsantum kasiran, sun haɗa dukkan lokutan sallah.
Ta haɗe dukkan lokutan.
Ga duk wanda yake neman yanzu a bashi lokutan sallah cikin Alkur'ani, to wannan aya ta haɗa su ga baki ɗaya. An gane ko? Sai yake cewa me? Sai yake cewa faduluki shams, sai yake cewa salatu zuhur wal asr. Kun gani ko? Ma'ana ma ma'ana duluki shams, ma'ana da zawali yayi yanzu kawai zaka yi me?
Za ka yi azahar.
Zaka yi zuhur ne da al'asr.
Za ka iya la'asar a bayan nan.
Gasaqil layl shine menene? Yake cewa salatu madha al maghrib. An gane ko? Yake cewa wannan me yasa wannan ayan ta hada wato waɗannan lokuta din? Sai yake cewa wa tasdiqu hadha tafsir, yake cewa inna Jibril alaihi salam hina allama Rasulullah Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kayfiyat salat innama madha Bada bi salatu zuhur. A lokacin da mala'ika Jibril ya zo yana koya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wato yanda ya kamata ya sallah, to ya fara koya mishi ne sallah ta mi? Ta azhar.
Azhar. Na'am.
Gane ko? To almuhimmi muke sun faɗa ana wasu sauran minti nawa gare mu?
Ai, babu ma, kusan sai 'yan sakanne ne kawai.
To da na son faɗi wani masuwa na fiqhiyya na wani malamin sunna, kaga inda ya kawo cewa yanda ake yin sallan gida, to haka ya kama yanda ake wato raba salloli, kuma haka za a iya haɗa salloli, ba wani bambanci shi a wajensa, malamin sunna. So amma da yake an ce mana yanzu lokaci ya, insha Allah zuwa zama na gaba idan Allah ta'ala ya ba mu wato aran rayuwa din, sai mu kawo muku insha Allah azim.
To Allah ya nuna mana lokaci.
Wannan dai shine abin da ya sauka insha Allah a wannan zama.
Muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Allah ya saka da alheri.
Ilahi.
A masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci karo na biyu kamar yadda aka saba, kuma idan mun dawo zai zama lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa hutun takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kamar yadda aka saba dai a daidai irin wannan lokaci muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar turo saƙonni ko kuma kiran waya. Insha Allahu da mun dan samu yan warwara ta tangarɗa da muka samu ta waya din, to zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku. Amma yanzu waɗanda suka turo saƙonni zan karanta abin da ya sawaka, watakila kafin abubuwan su daidaita, kuma watakila mu koma wajen malam mu dan ƙara jan ƙarin bayanai daga gare shi. Akwai saƙonni kamar haka. Wannan bawan Allah yake turo yake cewa: "Assalamu alaikum, ina yi muku to alhamdulillah, kusan ma an sami gyara kenan.
Na'am.
To assalamu alaikum, Malam Salihu daga Ghana." To ga dukkan alamu mun rasa Malam Salihu daga Ghana, muna fatan zai sake jaraba kiran mu. A wannan bawan Allah yake cewa: "Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi dan Allah." To yana cewa dan Allah a sa shi a cikin group. To ba komai, in Allah su yarda akwai masu kula da wannan ɓangare din, za su sanya kan Allah yarda.
Na'am.
Akwai wata lamba yanzu haka gashi na yana kira na, ina ba shi shawara in ta yanke ya kira layin da aka ware domin kiran waya. Wannan dai sako ake turowa. Akwai so insha Allah wannan bawan Allah kuma yake cewa amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
To ilahi amin.
Ilahi.
Wannan dai shine sakonsa.
Na'am.
Bayan nan kuma akwai wani bawan Allah wanda yake cewa shi ma yana so a saka shi cikin group na Alwilaya TV. Insha Allah za a saka shi.
To, masha Allah.
Akwai saƙon wani bawan Allah yake cewa: "Salam daga yau koko daga Ya'u Makeri, ina gaida mai gabatarwa da kuma mai malami mai gabatar da jawabi." To muna godiya sosan gaske.
To masha Allah, mun gode sosai Malam Ya'u.
Malam Ya'u Makeri. Rubutun an ɗan rarraba shi ya ɗan so ya bani wahala.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To wannan kuma wanda yake cewa: "Assalamu alaikum, mai gabatarwa, a gaida min Sheikh Muhammad Mustapha Ali, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fa'idantuwa da wannan karatuttuka cikin shirya a cikin shirin Hanya Madaidaiciya, naku a kullum, Sa'idu Bombo Zaria." To Malam Sa'idu Bombo, muna godiya sosan gaske.
Malam Sa'idu, muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Bayan shi kuma sai akwai bawan Allah wanda yake cewa: "Salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa da mai jawabi Malam Muhammad Ali, Allah ya ƙara basira da ilimi da nisan kwana, Allah kuma ya kubuto mana da jagoran mu Said Zakzaki hafizahullah daga hannun azzaluman mahukuntan ƙasar mu.
Ilahi. Ilahi ashi.
Daga Gambo Buhari a Fatimiya Dutsen Mato." Malam Gambo, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Gambo.
Bayan to Malam Salihu, assalamu alaikum warahmatullah. Malam Salihu daga Ghana kusan mun ƙara rasa shi, da fatan zai sake duba wannan ko watakila dai kayan tangarɗa ɗin bata gama warwarewa ba kenan.
Na'am. Na'am.
Muna maraba da Malam Salihu kuma muna fatan zai sake kiran mu. Akwai wannan bawan Allah ke cewa: "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ya juyayin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar mana. Bisalam, Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State." To Malam Abdulmalik, muna godiya.
Muna godiya.
Assalamu alaikum. Ana ce mu muna da bako daga Kaduna.
Alaikum salam.
Na'am.
Muhammad Awal daga Kaduna.
Malam Muhammad Awal daga Kaduna, mune muku Cikin wannan shiri.
To Malam Muhammad Awal, barka da zuwa.
Na'am.
Bismillah.
Kuna jina kuwa?
Bismillah. Na'am.
Eh, muna jin ka Malam Muhammad.
Bismillah.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, Alwilaya TV ne insha Allah.
Na'am, na ce abin da nake so in ba da shawara
Na'am.
ga ainihin wato mutanenmu masu sauraron Alwilaya da muke yin kiran waya.
Na'am.
Akwai wasu bayan Allah guda biyu, Malam Ibrahim Bauchi da Malam Ibrahim Kaduna.
Na'am.
Suna yawan bugo waya suna kawo iska. Amma kuma sai na ga 'yan uwanmu muna kira kamar muna kushe su ko muna yin magana a kansu. Ni kuma sai ina ga tunda ba mu suke tambaya ba, su suna yin tambaya ne ga malaman da suke gabatar da wannan program.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya kamata mu ƙyale su da malaman su yi musu bayani yadda za su gamsar da su.
Ahsantum.
Haka ne.
Ko da sun gamsu ko ba su gamsu ba, a dai yi musu bayani a kan yadda su suke so a yi musu din.
Ahsantum kathiran. Ahsantum. Mudakhala jamila.
Amma bai kamata a ce wani ya kira waya ya tambayi malami, mu kuma wayanda ba malaman ba ne, mu ma masu saurare ne, sai mu kira kuma muna kaman dakatar da shi ko kuma muna cewa abin da ya yi ko bai da ilimi ko kuma
Haka.
Ahsantum.
ne da sauransu. Ina ga wannan duk ba aikin mu ba ne.
Ahsantum kathiran.
Saurara, su ma su saurara, mu bar su su yi abin da su suke ganin shi ne suke yi daidai, tunda su malaman sun fi mu sanin yadda ya kamata yi musu bayani din.
Ahsantum kathiran. Ahsantum kathiran malam.
Haka ne.
Sosai muna godiya.
Masha Allah, Allah ya saka.
To muna godiya sosan gaske Malam Muhammad Awal daga Kaduna, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai, mun gode. Malam Muhammad Awal, muna godiya sosai.
Masha Allah.
Mudakhala ce mai kyau.
Sosan gaske. Bayanan da ya kamata.
Saboda ina iya tunawa ni ma na yi wani program, na ga na san Malam Ibrahim da yake kira. Yakan kira kuma ya yi tambaya cikin abin da ya shafi shi mahangansa. An gane ko? To kuma mu muka yi ƙoƙari bakin gwargwadon hali zaman to mun bashi amsa, har ma a wani lokaci kan ci ya samu amsa din akai.
Haka.
To zai yi kyau ya zamanto su waɗanda suke misali wato su yi haƙuri su ji abin da su malamai suke ba da amsa akai da kuma mu ɗalibai. In mu a matsayin ɗalibai mun ba shi amsa ya gamsu, masha Allah. In kuma bai gamsu ba, to dai akwai malamai su za su iya ba da amsa akai. Amma kamar in na fahimci shi Malam Muhammad Awal yana cewa a daina kaman su waɗanda suke kiran waya daga waje kenan, su daina kushe tambayoyin su waɗannan masu tambayoyi nan akai.
Su daina Haka ne, wato wannan iskalan suna da muhimmanci.
Suna da muhimmanci sosai. Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma amsoshin ma suna da muhimmanci.
Wannan gaskiya ne sosai.
Haka ne.
Ahsantum Malam Muhammad Awal, afwan.
Sosan gaske. To shukuran malam. Akwai Malam Ismail Kufaina, shi ma yana ta kira ta wannan waya din. Allah sa yana saurare na yanzu, sai ya zama ina ba shi shawara cewa ya nemi layin da ake kira kai tsaye, insha Allah za a daga kuma za mu ji shi. Amma duk da haka ne ya turo saƙo yake cewa assalamu alaikum daga Ismail Kufaina ko Kufena, ina jinjina gare ku da fatan Allah ya girmama ladarku. To muna godiya sosan gaske Malam Ismail.
Ilahi ajbi Allah. Muna godiya sosai Malam Ismail.
Akwai kuma Malam Bakir Sani Tamburawa yake cewa salamu Alwilaya TV a Hausa, ina muku fatan alheri kuma muna jin daɗin wannan shirin, a gaishe min da Malam Muhammad Ali da kai mai gabatarwa, a tashi lafiya. To muna godiya sosan gaske.
To muna sosai Malam Bakir, mun gode.
Bayan nan akwai Malam Alhassan Ghana yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna jin daɗin wannan shirin, Allah ya sa ya haɗa ku da Rasulullah. A tashi lafiya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To insha Allah Allah ya haɗa dukkan mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mun gode sosai. Allah ya haɗa mu tare da mu da ku baki ɗaya da cetonsa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Akwai kuma wani bawan Allah da ya turo da sallama, to muna amsa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina ganin gaba ta malam kusan in dai ba ko na tsallake akwai wani sako haka.
Na'am.
Na'am, wai ke cewa ina yini yan uwa, Allah ya saka muku, Allah ya ƙara hasken. To Malam Abdulmalik Ghana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mune muku maraba Malam Abdulmalik, bismillah.
Na godiya, ina mika gaisuwa na da Malam Ali da mai gabatarwa duka.
Malam, muna godiya Malam Abdul Malik.
Kuma ina da tambaya.
To.
Allah ta'ala ya sa mun sani.
Kaman ina wajen masallaci.
Na'am.
In yi niyan bi sallah. Na iya samu sallan jami'i ko ina gidana ko ba ina da ujiri ko rashin lafiya ban kai masallaci. To ina da sallan jam'i. Sallan jama'a.
Haka.
To biyu kuma ina da alwala, ina cikin mota a cikin tafiya.
Na'am.
To lokaci ya ke mai mota direban bai saya, na iya in yi niyya in yi sallah na cikin motan.
Na'am.
Shine nake son tambaya.
To.
Na'am.
Kun gane tambaya ɗin?
Eh, na gane tambaya. To muna godiya sosan gaske Malam Abdulmalik.
Na'am. Muna godiya, insha Allah za a ba da amsa da izinin Allah.
Shukran. To malam, ina ganin ita wannan tambayar kamar yadda shi Malam Abdulmalik yake tambaya.
Na'am.
Ta farko yana magana akan cewa kamar yana cikin gida ko kuma yana dai daga wajen masallaci.
Na'am.
Shin zai iya bin limanci? Wato zai iya bin jam'in sallah yana a cikin gidan shi ya bi jam'in sallah, ko kuma yana daga wajen masallaci ya bi jam'in sallah?
Oh, a'a, a'a. Oh, a'a, ba a yin haka nan. Na gane, ai babu ittisali ai. Babu ittisali, babu sarkan da take haɗa ka cewa kana bin liman. Ba a yin haka nan. Waɗanda ma suke yanzu kaman kuskure ne wannan ko rashin sani ne. Ba a bin sallah mutum a cikin gida, ana sallah a masallaci sai ya je ya La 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 la, ba a yi.
Saboda speaker kila tana kawo mutum Allahu akbar da sauransu.
Ahsantum. Na'am, ko wala Allah misali in nace ba a yi, ina nufin a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. A makarantun mu ba ma yi. Amma a makarantun ku me ake cewa, wato ƴan uwan Ahlus sunna, tana iya yiwa misali ni ban sani ba, insafan ban sani ba, ma'ana ban san hukuncin ba, amma na ga ana aikatawa a aikace. Amma hukuncin cewa ya halatta ko bai halatta ba, wannan ban sani ba a makarantar ƴan uwan mu Ahlus sunna. Amma a makarantar mu bai halatta ba wannan. Wannan shine amsar da zan iya bayarwa akai.
Na'am.
Na'am.
To kuma sai batun kamar mutum ne yana matafi, yana cikin mota, sai liman ya yi fakin za a yi sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi zai iya yin sallar shi a cikin mota?
A'a, ana so a mai ake cewa in dai ba rashin lafiya ba ne ba, in kamar yana da uzuri, ma'ana kamar mara lafiya ne, kamar yadda na ya faɗa, in mara lafiya ne wanda bai iya misali wato gangarawa ya fito ya zo ya sallah akan wannan, wani abu ne daban, yana iya sallan shi da ima'i a cikin mota din, sai ya fuskanci alƙibla ya in ma ta kama ma bai iya yin wannan, to yana iya yi da abin da ake ce mishi wato kyaficen ido, shine ima'i.
Wato sai ya zama dai rashin lafiya ce ta sa shi zai yi wannan uzurin.
Ta sa shi zai iya yin sallah a cikin mota din, an gane ko? In sallah ce ta farilla nake magana, amma in sallah ce ta nafila ana iya yi da alwalanka kuma za ka iya a cikin mota din in sallar nafila ce.
Haka.
A makarantar mu na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Na'am.
To waɗanda kusan dai su ne tambayoyin nashi guda biyu.
To, insha Allah.
Wannan bawan Allah da ya turo da saƙon shi, rubutun nashi da ya har haɗe haka dama kuma ya dace yana ina wuni yan uwa na Allah ya saka muku da alkhairi. To ƙarshen rubutun dai kusan dai ba zai karantu ba.
Na'am.
To bayan shi akwai Malam Suleiman Sufi Kaduna, ya ce salam, barkan ku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, a gaida min da Sheikh Muhammad Ali da kai mai gabatarwa. To muna godiya sosan gaske Malam Suleiman.
Santo, muna godiya sosai. Malam Suleiman, mun gode sosai.
Bayan nan akwai wannan bawan Allah yake cewa ina muku fatan alkhairi, Nasiru Yusuf Gashua. Kuma ya ce assalamu alaikum.
To masha Allah, muna godiya.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sannan kuma akwai wannan saƙon shi ma yake cewa salam mai gabatarwa, ka gaida min da Malam Mustapha da fatan Allah da fatan alkhairi daga baban gida.
To Malam Baban Gida, muna godiya sosai.
Mandawari Kano. To Malam Baban Gida Mandawari, muna godiya sosan gaske.
Shukran.
To ina ganin akwai duk saƙonni kamar guda biyu yanzu da suka yi saura. Wannan bawan yake cewa assalamu alaikum, a gaida Malam Muhammad Ali, Allah ya ƙara hasken makaranta, daga Abubakar Abdullahi Karkarku.
To labas, insha Allah.
To Malam Abubakar Abdullahi, muna godiya.
Muna godiya sosai Malam Abubakar.
Sai saƙon ƙarshe insha Allah ga yadda nake kyauta tsammani, wannan bawan Allah yake cewa assalam, ina gaida mai gabatarwa da kuma Hujjatul Islam. Ina roƙon Allah ya ɗaukaka wannan tasha mai albarka, daga Mahadi Kabir Yar Aduwa. To Malam Mahadi Kabir, muna godiya sosan gaske. Malam, ban sani ko akwai ɗan wasu ƙarin haske da za ku yi mana.
Na'am, abin da nake so in ɗan ƙara shine a Malam Awal da ya kira daga Kaduna ya yi wato kamar nasiha za mu iya cewa, saboda wannan nasiha ce kuma haka ya kamata. Saboda shi mutum wanda yake mu wanda yake cikin makaranta ɗin ko ya fahimci shi an ci shi yana ganin cewa yanzu ya fahimci komai ne, alhali shi kuma wancan wanda yake gefe ɗin nan so ne yake fahimta, bayan da za a yi yanda yake misali yanda kai ka fahimta shi ma ya zamanto ya fahimci haka. Saboda kenan ana iya ba mutum uzuri, wala Allah tambayan da yake so ya yi, in har ya yi tambaya din ya samu waraka, ya samu amsa gamsasshiya, wala yana yin istifsari, ya zamanto dalilin amsan da ya samu a kai daga su malamai sai zamanto ya samu istifsarin cewa to yanzu alhamdulillah abin da ke damun sa na ya hana shi ya fahimci makaranta ta Ahlul Bait zai iya.
Afwan, yanzu haka malam muna da baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Murtala ya wuri.
Alaikum salam. Allah ya ta Malam Jamilu.
Na'am, almajirinku Malam Murtala.
Malam Murtala, barka da
Bismillah.
Ina wuni, na gajiya Malam Jamilu.
Lafiya kalau alhamdulillah, da fata an wuni lafiya.
Masha Allah, ina gaida malam.
To Malam Murtala, muna godiya sosai da
Ina gaida insha Allah, insha Allah sai ina gaida malam ya harkoki ya ilimi.
Alhamdulillah, mun gode sosai da sada zumunci.
To Ubangiji Allah ya saka rai Malam Ali.
Ya yi mana Ali, ya ga saka da alheri.
Ilahi. Ilahi.
Ilahi amin.
Lallai wannan karatu insha Allah malam mun ji daɗin wannan karatu, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Insha Allah Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
To ilahi amin, muna
Mun gode sosai.
Kamar yadda shi kamar malam ke cewa masu kiran waya suna bayani akan kamar ya masu yin iskali
godiya sosan gaske.
Na'am.
akan cewa idan suna tambaya yana da kyau shi su bari malamai da ake tambaya a ba su amsa.
Na'am.
Tabbas wannan magana da ya faɗi gaskiya magana ne mai kyau.
Sosai.
Sosai, magana ce ta hankali ƙwarai.
Magana ne gaskiya ta yi daidai haka nan.
Na'am.
Amma ai yana ganin kamar kai Malam Ali, kamar cewa idan kuna karatu kukan yi bayani akan cewa duk wanda zai yi iskali akan abin da kuke zai iskali, yake iskali akan abin da ake akan hadafin da ake akai.
Na'am. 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 Wannan gaskiya ne.
Ko ba shi ne magana ba? To mutum zai iskali, ana ga ta Malam Ali, to ina ganin in zai iskali, to idan ana kan hadafin kaza ya tsaya kan wannan hadafin shi tambaya akan shi, saboda inda an wuce wuri to kuma sai shi dawo da wannan tambaya abin da aka wuce, ko kuma ba inda ba na ake karatu ba, sai mutum ya dawo ce nan kuma zai tambaya a kan shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Na'am. Na'am. Ba ishkal, eh, ba matsala, wannan ba laifi ba ne. Na'am. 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 Na'am.
Kaga malam yana son ya kawo rikita cikin karatun kenan.
Na'am. Na'am.
Dan yanzu akar makallahu, kamar mutumin da ya zo yake cewa to yanzu Imamu Husaini da ya je ya san za a kashe shi,
Haka.
Na'am.
kuma ya je ya kai kanshi a kashe shi, to shi irin wannan yanzu mai hukuncin shi?
Na'am.
Kaga duk irin waɗannan tambayoyin tambaya ne kamar na izgilanci wani lokaci ga al'umma.
Na'am.
To sai Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya saka mai da alheri, sai yake cewa to idan za ka yi tambaya, to ka yi tambaya daidai da abin da hankali zai ɗauka, ba wai abin da hankali ba zai ɗauka ba.
Ilahi. Na'am. Na'am.
Dan ko har ya kasance cewa kai ba za ka iya ba, to wa'annan da suka turo ka, to su zo da su ake yi masu ilimin su zo
Na'am. Na'am.
Haka.
a yi da su.
Ahsantum.
Amma yayin da duk za ka yi bayani, to ka yi bayani akan abin da ake karatu a kan shi.
Na'am.
Amma ka ɗauko bayani ka shiga cikin inda ba shi ne ake karatu ba, kaga wannan kana so ka kawo wani abin da ya zan saɓani abin da ake karanta mana.
Ahsantum. Eh, na'am.
Ba shi
Lallai dai kam.
Ahsantum.
magana ba. To mu ne shi ne ba muna ƙoƙarin mu hana shi shi iskalin da yake.
Sahih.
To ana ga ta Malam Ali, Malam Abubakar na Katsina ai shi na bayani, kuma da yake mai ilimi ne shi kan shi ya gamsu da abin da ake gaya masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni haka ina jin daɗin kiran Malam Abubakar Katsina.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri mara. Allah ya
Ilahi amin.
Mun gode
lafiya, mun gode ƙwarai.
To masha
sosai Malam Murtala.
Allah ya tashi
Allah,
Mun gode.
lafiya insha Allah.
muna godiya sosan gaske.
Mudakhala ce mai kyau sosai.
Allah ya saka da alheri.
Mudakhala ce mai kyau sosai. Mun gode.
Mun gode ƙwarai.
Eh, mu ma abin da muke cewa shine wato shi wanda zai tambaya ya zamanto ya yi tambaya wanda ake ce mata wato mawdu'iyya.
To yanzu haka muna da wani baƙo ɗin kuma yanzu haka.
To la ba'as insha Allah.
Assalamu alaikum.
Malam Jamil, barka da yamma.
To ko mun rasa baƙon namu ne.
Assalamu alaikum Malam Jamil, barka da yamma.
Yawa, to ko yawa, alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yaya?
Na'am, bismillah.
Muna gaida malam.
To
Fara.
To muna amsa.
to masha Allah, muna godiya sosai. Kamar Malam Gwani ɗin nan ne ko?
Da yake murya wato waya tana ɗan yayyankewa. To da fatan za a sake jaraba kiran mu. To yanzu haka ma dai muna tare da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Barka da ƙoƙari.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
A rage sautin talabijin sai a ji mu ta waya kawai.
Kana jina?
Na'am. Alo?
Kamar akwai problem network ne.
To ga dukkan alamu dai akwai wata 'yar tangarɗa haka.
To alhamdulillah, kuna magana da Comrade Mubarak Abdulsalam, ina kiran ku daga nan Farin Yaro. Da farko ina ma malam barka.
To daga Farin Yaro.
Hello?
Na'am, bismillah malam.
Na'am, muna jin ka.
To yawa, to ina ma malam barka da zuwa wannan shiri mai matuƙar amfani ga al'umma duka baki ɗaya. To
To
Muna godiya sosai.
gaskiya na ji abubuwan da malam ya karanta, Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin namu mai albarka.
masha Allah.
Allah
Amin.
Ilahi amin ya Allah.
Ubangiji kuma ya kwato shugabanmu a Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Allah
Hafizahu
Ilahi amin.
Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mu a duk inda muke.
hafizahullah.
Allah Ubangiji ka jikan iyayen ka jikan dukkanin musulmi. Ina godiya. Wannan
Ilahi.
Amin.
shine dai kira na na biyu Da fatan za ku tashi lafiya, Allah ƙara ɗaukaka wannan gidan.
Mun gode
Amin, amin, muna godiya sosan gaske.
Wahabiyawa, Allah Ubangiji ka sa. Wahabiya ƴan uwan mu ahli sunna ya kamata su dage wurin bincike sosai domin su fahimci yadda ilimi yake, ilimi na gidan annabta ganin ya shiga gida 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 gida, lungu lungu, saƙo saƙo.
Na'am.
To kaga ya kamata a ce su ci gaba da bincike, su koma cikin littattafansu su dinga duba, su dinga ganin gaskiya al'amari kamar yadda malam ke abin ganin ke ƙara sajja a mutane. Da fatan za ku tashi lafiya.
Lahiya, muna godiya sosai.
Muna godiya.
Kuma muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alheri. To kusan kawai malam ma dai lokacin namu ya ƙare, kuma da na ganga wasu 'yan saƙonni haka na so in karanta to amma dai Ga dukkan alamu sai dai mai ban kwana kawai.
Lokaci ya yi ko. To la ba su insha Allah. To la ba su insha Allah. Muna yi ma kowa fatan alkhairi, kuma mun gode ga duka waɗanda suka kira mu, waɗanda suka yi ƙoƙari su ma su kira mu ba same mu ba, su ma mun musu godiya, wato muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
To madalla.
Insha Allah. Afwan.
Masha Allah. Masu kallon masu girma, saboda ƙudurin lokaci a nan ne za mu ban kwana da ku. Muna ba da haƙuri ga waɗanda suka turo saƙonni ban samu damar karantawa ba saboda yanayin lokaci, amma insha Allah sati mai zuwa ma sai ku kasance tare da mu. Kafin wannan lokaci muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.